Baffa Iya Foundation wata gidauniya ce da za a iya cewa ta ɓullo a daidai lokacin da al'umma ke buƙatar hakan, musamman ma a wasu yankuna na karkara da ke ƙaramar hukumar Mayo Belwa a jihar Adamawa. Baffa Iya Foundation dai, wadda ta himmatu ta mai da hankali kan abin da ya shafi haɓaka ruwan sha a birni da karkara da ke ƙaramar hukumar Mayo Belwa. Wannan gidauniya dai ta zo ne domin jinƙan al'umma, musamman ma talakawa marasa galihu da ke zama a karkara ko kuwa a birane, musamman inda ruwan sha ke musu wahala. Ba ma ɓangaren ruwan sha kaɗai ba wannan gidauniya ta Baffa Iya Foundation ke taka muhimmiyar rawa. Hasali ma tana mai da hankali kan abin da ya shafi ilmantar da yara, kwaskware makarantu, gina dukkanin ababe da ya shafi rayuwar al'umma. Wannan gidauniya dai da ke ƙarƙashin jagorancin zaƙaƙurar mace da za a iya cewa guda cikin dangi wacce take tallafawa al'umma, wato Hajiya Zainab Umar Abubakar da aka fi sani da suna Kingi. Hajiya Zainab dai ta ɗauki wannan mataki ne na ganin cewa sai ta kawo ƙarshen rashin ruwan sha a dukkanin birane da ma karkara da ke ƙaramar hukumar Mayo Belwa kafin shiga wasu sassa da ke faɗin jihar Adamawa. Hajiya Zainab Umar da aka fi sani da suna Kingi tun ba yau ba ta ɗauki mataki na ci gaba da gabatar da irin waɗannan ayyuka, inda take gabatarwa birane da karkara. Hasali ma wannan so mataɓi kenan, kamar yadda muka samo wani gajeren bidiyo da muke bayyana muku yadda ake tonon ruwa ake kuma wadata al'umma yadda za su samu tsaftatacciyar ruwan sha su kuma tallafa wa kansu da rayuwar al'ummar su baki ɗaya. Hajiya Zainab Kingi da ta buɗe wannan gidauniya na Baffa Iya Foundation, gidauniya ce da za a iya cewa sunan dangi domin tallafawa al'umma a madadin dangi baki ɗaya.